Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya nuna mana wannan rana ta Juma'a 22 ga watan bakwai, ma'ana Sha'ban, na shekara ta 1440 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan uku na shekara ta 2019 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Abinda khutba za ta tattauna nazari ne akan zaɓuɓɓuka da suka gudana na shekara ta 2019 domin gano darussa da kuma wa'azi dangane da zaɓuɓɓuka. Allah ya sa mu gane. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙonsa tsari daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar babu mai batar da shi, wanda Allah ya batar kuma babu mai shiryar da shi. Muna shaidawa cewa annabin rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa. Bayan haka, ya ku musulmai, kuna sane da cewa a zaɓuɓɓuka sun gudana a wannan ƙasa kuma an kammala su, kama ya zuwa zaɓen shugaban ƙasa da zaɓen 'yan majalisu na dattawa da 'yan majalisar wakilai, sa'an nan zaɓen gwamnoni na jihohi da kuma su ma 'yan majalisu na jihohi. Kuma kamar yadda muka gani, an rarraba certificate, ma'ana takarda na shaidan cin zaɓe, ga waɗanda suka samu nasara a cikin waɗannan zaɓuka. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi taimakonsa da nasara ga waɗanda suka samu nasarar samun gurbin wani daga cikin mukamai wanda suka nema, sa'an nan waɗanda kuma ba su samu ba, Allah madaukin sarki ya ba su haƙuri. Yana da kyau a irin wannan gabar mu yi waiwaye, mu duba kaɗan ko kuma wasu abubuwan da suka gudana daga wasu 'yan siyasa, in ma waɗanda yake suka yi tasiri mummuna dangane da su kansu 'yan siyasan da suka haddasa waɗannan abubuwan, ko kuma suka yi tasiri mummuna a kan mabiya wasu jam'iyyun, ko kuma suka yi mummunan tasiri a kan masu zaɓen su kansu. Wannan kuwa saboda kasancewar abin da wasu 'yan siyasan suka aikata ta'adi ne da ƙetare iyaka akan haƙƙin Allah ma tabaraka wa ta'ala kansa da ɗaukakansa da buwayarsa, sa'an nan ta'adi ne da wuce wuri dangane da waɗanda suka saba masu cikin ra'ayi, ma'ana mabiya wasu jam'iyyun. Wannan domin ya zama wato nasiha da Allah, wanda Allah maɗaukin sarki ya buɗe zuciyarsa zai karɓa, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa ka tunatar, domin ta tunatarwa tana yin amfani ga muminai. Sa'an nan ya ce ka tunatar, idan tunatarwan za ta yi amfani, to da sannu wanda yake jin tsoron Allah to zai tuna kuma za ta masa amfani. Duk sanda aka yi tunatarwa, mutum musulmi kowane iri ne shi, to inda yana jin tsoron Allah zai amfana da wannan tunatarwa. Ka tuna, ya kai musulmi ɗan siyasa, cewa fa kai musulmi ne tukunna kafin ma kasancewanka ɗan siyasa. Kuma ka sani cewa Allah maɗaukin sarki zai maka hisabi gwargwadon ayyukan da ka aikata ba tare da duba irin jam'iyyar siyasar da kake bi ba. Saboda haka nan ka nisanci aikata miyagun ayyuka wanda wasu daga cikin 'yan siyasa suka auka a cikinsu. Allah ya kiyaye mu. Daga cikin 'yan siyasa akwai wanda yake mun sani sun kame dukiyoyinsu, ba su ciyarwa, sun ƙi bayarwa ga zawarawa da marayu da fakirai da miskinai, sai gashi ba kunya ba tsoron Allah, Lokacin zaɓuka mutanen nan sun fito da kuɗaɗe suna tarba wa mutane domin su yaudare su, su zaɓe su. Daga cikin ire-iren waɗannan 'yan siyasa akwai wanda ya kashe kuɗaɗe maƙudai domin sayan kayayyakin maye da makamai na daga wuƙaƙe, su adduna da sauran makamai dai. Sa'an nan ya tara matasa waɗanda yake suna da gajeren tunani, ya tara su, ya ba su waɗannan makaman ko kuma kuɗin sayan waɗannan abubuwan. Sa'an nan ya umarce su su yi ta'addanci akan duk wanda ya saba ko kuma wanda ba mabiyin wannan siyasar tashi ba. Wannan ya haifar da kashe wasu daga cikin rayukan 'yan wannan ƙasa, sa'an nan da raunata da yawa daga cikinsu. Wasu da yawa yanzu suna kwance asibiti. To a ina ka samu wannan, ya kai musulmi ɗan siyasa, na cewa ka lalata 'ya'yan wasu ta hanyar ba su makamai da miyagun ƙwayoyuka domin su je su biya maka buƙatanka, har ma ya zama cewa idan abin ya yi muni har ya zama cewa an yi kisa saboda kai? Ina za ka kai kanka da wannan babban laifi? Allah ya kiyaye mu. Hakanan daga cikin wasu daga cikin 'yan siyasa akwai wanda ya durmuyar da kansa, ya jefa kansa a cikin shirka ta hanyar zuwa wajen bokaye da masu zane a ƙasa, ta hanyar kuma yin yanka ba akan hanyar Allah Tabaraka wa Ta'ala ba. An umarce shi, ka je ka yanka kaza, ka binne kaza da rai, za ka samu nasara, kuma ya aikata haka a matsayinsa na ɗan siyasa kuma musulmi. Wal iyazu billah. Duka ya yi haka ne domin samun tabbacin cewa ya kai ga manufan da yake da ita na samun nasara akan zaɓe. To tabbas wannan wanda duk yayi wannan ya taɓe, ya yi hasara ta duniya kuma da ta lahira, sai dai idan ya tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda ya je ga boka, ya je wurin boka ko kuma wani mai zana ƙasa, sa'an nan ya ba shi labarin abubuwa ya gaskata shi, to haƙiƙa ya kafirce ma abin da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To ina kake, ya kai musulmi ɗan siyasa, har ka rufe ido akan wannan, ya zama cewa ka je ka halakar da kanka, ka auka kanka cikin shirka domin neman biyan buƙatar da ba lalle ta biyatu ba? In ma ta biyatu din, ɗan takaitaccen lokaci ne, sa'an nan ka je ka samu kanka cikin mummunan hisabi a gaba ga Allah madaukin sarki. A wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi Allah madaukin sarki ya tsine ma duk wanda ya yanka ba domin Allah madaukin sarki ba. Duk wanda aka umarce shi aka ce je ka yanka kaza ba don Allah ba, domin wata biyan bukatarsa ta hanyar umarnin waɗannan mutanen, to ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah madaukin sarki ya la'ane shi. Sannan ya ci gaba da cewa Allah ya la'anci duk wanda ya la'anci wato iyayensa. Allah ya la'anci duk wanda ya ba da mafaka ga wani mai wanda yake dan bid'a. Allah ya la'anci wanda ya cin iyaka na fili ko na gona ko na gida. Wannan hadisi yana nuna hatsarin da ke tare da mutum saboda neman wata buƙatarsa ta duniya har ya je wurin boka domin neman wasu abubuwa wanda yake za su sa ya samu nasara, to ya riga ya rabu da Allah madaukakin sarki. Haka nan daga cikin darussa ko kuma abubuwan da suka faru wanda kowanne daga cikinmu mun sani, daga cikin 'yan siyasa akwai wanda yake suka bayyana gayar jahilcinsu akan addininsu, suka nuna su tantiran jahilai ne, ba su san addinin Allah maɗaukin sarki ba, ta hanyar maganganunsu, ta hanyar karatun Alƙur'ani, yadda aka karairaya, aka karairaya, aka faɗi Alƙur'ani mummunan kalmomi wanda yake ko da sabon musulunta ba za ka yi zaton cewa zai irin wannan ta'addancin ba. Sannan daga cikin 'yan siyasa har yanzu akwai waɗanda yake sun yi miyagun maganganu masu tsananin hatsari da muni, kuma suka bayyana matuƙar gayar rashin ladabinsu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ta hanyar irin maganganun da suka yi, har ma ya wuce abokan hamayyarsu, har ya kai ga taɓa Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Ire-iren waɗannan zantukan da suka yi, irin su ne Allah maɗaukin sarki ke sifatawa a cikin Alƙur'ani, yana cewa a sanadiyyar irin waɗannan munin irin waɗannan zantuka Sama saboda fushin Allah tana kusa ta kyakkece, ta tsage, ta faɗo a kan ƙasa. Sa'an nan ƙasa ita ma ta kyakkece, ta tsage. Sa'an nan duwatsu duk da ƙarfinsu su ragargaje, su zama gari saboda munin irin waɗannan maganganu da irin waɗannan mutanen suke saboda tsananin jahilcinsu. Tsarki ya tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala dangane da abin da suke faɗa, wato ɗaukaka mai girma. Ya ku ‘yan uwa musulmi, yana daga cikin abubuwan lura dangane da wannan zaɓuka da suka gabata a wannan ƙasa tamu mai albarka, cewa mun ga wato masu mulki waɗanda suke kai, gwamnoni waɗanda suke kai, da 'yan majalisu na dattawa waɗanda suke kai, da 'yan majalisu na dokoki waɗanda suke kai, amma sun yi bakin iyakar duk abin da ɗan adam zai iya domin riƙe matsayinsu, amma da ƙarshe sun faɗi. Wannan babban darasi ne. Sa'an nan wasu kuma mun gani waɗanda yake ba ka zaton cewa ma za su haye, amma kuma suka zo suka ci zaɓe. Sa'an nan mun ga waɗanda yake ana masu kyakkyawan zaton cewa sai sun haye, amma kuma ba su haye ba, sun zo sun faɗi. To duka wannan wato alama ce da kuma gaskatawa ne dangane da zancen Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani da ya ce, ka ce, ya Ubangiji, kai ne mamallakin mulki, kuma kana bayar da mulki ga wanda ka so, sa'annan kana fisgewa ko ƙwace mulki daga wanda ka so, sa'annan kana ɗaukaka wanda ka so, kana kaskantar da wanda ka so. A hannunka dukkan alkhairi yake, kuma kai mai ikon yi ne akan komai. Wannan ya nuna gaskiyar wannan aya, domin irin shiri da wasu suka yi na kowane irin shiri da kake iya tunani da wanda ma baka tunani sun yi shi, amma da ƙarshe kuma suna kai, kuma sa'an nan Allah maɗaukin sarki ya ƙwace mulkin ya ba wani. Wannan abun lura ne mai girma a gare mu gabaki ɗaya. Tsira da amincin Allah su tabbata ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, mai gaskiya amintacce, wanda ya faɗa cewa babu imani ga wanda yake baya da amana, sa'an nan babu addini ga wanda yake baya da cika alkawari. Ya ku musulmi, a wani ɓangaren kuma har yanzu wasu daga cikin 'yan siyasa da iyalansu daidai lokacin karatowar zaɓe, saboda irin tension da suke fuskanta, sun gaza cin abinci, sun gaza shan abin sha, hatta bacci ma wallahi ya gagari da yawa daga cikinsu, sai dai a bisa tilas bacci ya ɗan ɗauke su. Duka wannan ba don komai ba saboda tsoron hisabi wanda 'yan adam 'yan uwansu za su yi musu. Ma'ana, ko za a zaɓe su ko kuma ba za a zaɓe su ba, shi ya shigar da su cikin wannan mummunan tsoro. Amma abun mamaki wanda zai baka mamaki a matsayin waɗannan 'yan siyasa na musulmai, lokacin da suka ɗora ma kansu irin wannan gagarumin amana, aka zaɓe su, suka hau kan gadon mulki, sai ga cewa su ne ke assasa fasadi a bayan ƙasa, sa'an nan su ne ke kwashe dukiyar jama'a wanda aka sanya a hannunsu a matsayin amana. Shin irin waɗannan mutanen ba sa zaton cewa Allah madaukin sarki yana gani, yana jin abin da suke aikatawa? Ba sa zaton cewa, au kuma ba su yarda cewa Allah madaukin sarki baya bata kuma baya mantuwa ba? Ba san cewa su abun tambaya ne a gaba ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ba a ranar tashin alkiyama? Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, kar ku ha'inci Allah madaukin sarki, kar ku ha'inci manzansa sallallahu alaihi sallama, sa'an nan ku ha'inci amanoninku alhali kuna sani. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi sallama kuma a hadisi ya ce, dukkan ku makiyaya ne ku, sa'an nan za a tambaye ku dangane da abin da aka ba ku kiwo. Sai manzo sallallahu alaihi ya fara lissafowa. Farkon mutumin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya lissafa shine shugaba, jagora, ɗan siyasa wanda ya ci zaɓe, ya hau matsayi tun daga matsayin kansila har matsayin shugaba, shugaban ƙasa. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya ce, to shugaba abun tamba mai kiwo ne, kuma za a tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. Sa'an nan a wani hadisi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda muka bashi wani aiki, muka ɗauke shi a matsayin wani ma'aikaci, ko kuma ga wannan zancen da muke aka zaɓe shi a matsayin wani Shugabanci. Sai ya zama cewa manzo sallallahu alaihi ce sai ya ɓoye, ya yi ha'inci, ya ɓoye mana abin da ya kai ya kama tun daga matsayin allura da abin da ya fita, to wannan sata ne, sai ya zo da shi yana ɗauke da shi a ranar tashin alkiyama, wal iyazu billah. Jin haka sai wani mutum daga mutanen Ansar, shi mai ruwayan hadisi yake cewa kamar ina ganin shi yanzu haka, sai ya ce, ya manzan Allah, to ka karɓi aikin da ka bani, appointment ɗin da ka bani dai ba zan iya ba. Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, me ya sanya ka ce haka? Ya ce, a abin da ya sanya na ce haka shine na ji kana faɗan kaza da kaza da kaza. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam maimakon ya sasanta ko kuma ya sauƙi, sai ya ce, to zan sake maimaitawa ma a yanzu. Duk wanda muka ɗauke shi wani aiki, muka bashi wani matsayi, sa'an nan ya zo mana da dukkan abin da ke ƙarƙashinsa na kulawansa, ƙanƙanansa da babbansa, abin da aka ɗauka aka bashi to ya karɓa, wanda kuma aka hana shi to ya haɗu a gare shi. Wannan wato gargaɗi ne mai tsananin gaske ga wanda yake musamman ƙila tun farko ma da zai shiga zaɓe ya yi ne kamar wanda zai je ya buɗe shago a wasu market domin samun riba, sa'an nan kuma da abin da ya fi riba ɗin. Kaga wannan babbar musiba ce. Yana da kyau kowane musulmi, musamman 'yan siyasar nan da ake za a rantsar nan gaba kaɗan, da kuma duk wanda ke riƙe da wani mukami, lalle ya sanya wannan hadisi a cikin zuciyarsa domin ya samu ya kuɓuta a nan duniya da lahira. Allah ya kuɓutar da mu. Ya ku musulmai 'yan siyasa, ku sani cewa kuna da matsayi a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka kar ku zama daga cikin waɗanda suke tozartar da amanonin da Allah maɗaukin sarki ya ba su. Ku taimaka wajen gina wannan daula, wannan ƙasa ta mai albarka Najeriya. Kar ku ɓata lada mai girma da Allah Tabaraka wa ta'ala ya maku tanadinta. Sa'an nan ku kyautata ma mabiyanku ko kuma waɗanda suka zaɓe ku, saboda sakamakon kyautatawa ana samunsa tun a nan duniya kafin ma zuwa lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa, shin akwai wani sakamako ga kyautatawa idan ba kyautatawa irin ta ba? Ma'ana duk wanda ya kyautata babu wani sakamako da zai samu a gaba ga Allah sai sakamako na kyautatawa. Allah maɗaukin sarki ya kyautata mana. Sa'an nan ku jajirce, ya kai musulmi ɗan siyasa, ka zama mai adalci har ka zama daga cikin mutanen nan nau'i guda bakwai wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukin sarki zai saka su a cikin inuwarsa ranar tashin alƙiyama, ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Sa'an nan ya ku waɗanda kuke iya kaiwa zuwa ga wani shugaba daga cikin shugabanni, ku zama masu yin nasiha ga waɗannan bayan Allah. Sa'an nan kada ku ruɗe su, kar ku yaudare su ta hanyar yaba musu abin da yake na ƙarya saboda a kwaɗayin abin da za su baku na daga wani abu na duniyar nan. Sa'an nan muna nasiha ga musulmi ga baki ɗaya cewa mu yi addu'a ga dukkan shugabanni na wannan daula tun daga ƙanƙanin mataki har zuwa mafi girman mataki, na cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da su domin wannan ƙasa tamu ta ci gaba kuma ta samu warwarewa daga manya-manyan matsalolin da ke fuskanta da kuma ƙanana. Allah maɗaukin sarki ya samu dace, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu. Da ƙarshe, kamar yadda aka sani, babban Alaramma Sheikh Ahmad Suleiman, alhamdulillahi, wato ya samu yanci, an sako shi, alhamdulillahi. Allah madaukin sarki ya ƙara masa lafiya da tsaro. Allah Tabaraka wa ta'ala mu ma ya tsare mu gabaki ɗaya, kuma Allah ya mana maganin irin waɗannan musibu. Allah ya amintar da ƙasarmu gabaki ɗaya, dukkan ƙasashen musulmi.